An miƙa tutar rundunar haɗin gwiwa ta ƙasashen AES, wato Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Masha Allah. Shugaban mulkin sojin ƙasar Mali kuma shugaban ƙungiyar AES, Janar Assimi Goita, ya jagoranci bikin miƙa tutar rundunar haɗin gwiwa ta ƙasashen AES a wani biki na musamman da aka gudanar a Bamako a ranar Asabar 20 ga watan Disamba shekarar da muke ciki ta 2025. Bikin ya samu halartar manyan jami'an tsaro da wakilan ƙasashen Burkina Faso, Mali da kuma Jamhuriyar Nijar, inda aka bayyana miƙa tutar a matsayin matakin da ke nuna fara aiki tare na rundunar haɗin gwiwa ta AES domin tsaurara tsaro da kare yankin Sahel. Matakin na da nufin inganta tsaro tare da aiki da jami'an haɗin gwiwa na ƙasashen domin fuskantar matsalar tsaro da ke addabar yankin. Muna fata Allah Madawakin Sarki ya sa a yi wannan taro lafiya kuma a gama lafiya. Kuma a yau ne shugaban sojin Jamhuriyar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya tafi zuwa Bamako domin fara halartar wannan babban taro musamman na cikar ƙungiyar ta AES shekara guda da kafuwa. Muna fata Allah Madaukakin Sarki ya ƙara kawo zaman lafiya, tattalin arziki mai ɗorewa a ƙasashen AES da kuma yankin Afirka ta Yamma gaba ɗaya. Muna addu'a Allah Madaukakin Sarki ya sa a yi wannan taro lafiya kuma a gama shi lafiya. Najeriya ta yi asarar kusan naira tiriliyan 1 sakamakon harajin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, in ji hukumar NBS. Najeriya ta yi asarar kusan naira biliyan 940.98 a fitar da kayayyaki zuwa ƙasar Amurka a cikin watanni 9 na farkon shekara ta 2025 da muke ciki, bayan ƙarin harajin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi, kamar yadda bayanan hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS suka nuna. Bayanan NBS sun bayyana cewa daga watan Janairu zuwa watan Satumba na shekara ta 2025, Najeriya ta fitar da kayayyaki na kimar naira tiriliyan 3.65 zuwa ƙasar Amurka, ƙasa da naira tiriliyan 4.59 da aka fitar a daidai wannan lokaci a shekara ta 2024. Wannan na nufin an samu raguwar kashi 20.5 kenan. Wannan koma baya ya zo ne a daidai lokacin da gwamnatin ƙasar Amurka ta fara aiwatar da sabon tsarin haraji, da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ƙara harajin Najeriya daga kashi 14 cikin 100 zuwa kashi 15 cikin 100. Harajin dai ya fara aiki ne a ranar 7 ga watan Agustan shekarar da muke ciki ta 2025, wanda ya fi shafar kayayyakin da ba na mai ba da Najeriya ke fitarwa. A lokaci guda kuma, shigo da kayayyaki daga Amurka zuwa Najeriya ya karu sosai zuwa naira tiriliyan 6.80 daga naira tiriliyan 3.0, ƙarin kashi 125.5 cikin 100. Wannan ke nuna cewa Najeriya ta sayi kayayyaki daga Amurka fiye da yadda ta sayar mata a shekara ta 2025 da muke ciki. NBS ta ƙara da cewa